Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kawo masu ruwa da tsaki, masana, domin baje koli a fashin baki akan al'amuran da ke kai suna komowa, tare da saurare na mabambantan ra'ayoya da kuma yadda al'umma suke kallon abubuwa wanda ƙila tunanin wani ya saba ma wani. Kamar dai yadda kuka sani, wannan turka-turka mun shirya ta ne domin yin waiwaye adon tafiya akan matsalolin da suka dabaibaye sha'anin harkar tsaro da kuma matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka tsawon wata ɗaya yanzu akan ganin cewa an magance wannan matsala kuma an daƙile waɗannan abubuwan da maharan suke yi. Al'umma suna da mabambantan ra'ayi. Akwai wanda suke ganin cewa ai gwamnatin jihar Zamfara ta yi latti na ɗaukar waɗanga matakan, domin tun kamin a kawo yanzu an sha kiraye-kiraye cewa ya kamata gwamnati ta kai ƙarshen wannan sulhun da take yi, domin tasirin shi ɗan kaɗan ne, a huskanci waɗanga maharan kuma a ga cewa an kai ƙarshen matsalarsu. Akwai masu ra'ayin cewa gwamna Matawalle ma fa ɗaukar duman magaji ne yake da nishi, domin matsalar tsaro ma ba haƙƙin shi ba ne, matsala ce ta gwamnatin tarayya. Da bai are ya yahe ba, ya bar gwamnatin tarayya ta yi abin da ya kamata, in ta kasa al'umma su san cewa kasawa ta gwamnatin tarayya ce. So matsalar da aka samu shine gwamnatin tarayya ta gabas, shi ya yamma, shi ya are ya yahe, ya ga cewa haƙƙi ne a kan shi ya iya ɗaukan matakan da zai ɗauka domin a kai wannan matsalar. Masu wannan ra'ayin suna ganin cewa wannan abun da ya yi shi yasa al'ummar jihar Zamfara mafi akasari ba a damu da gwamnatin tarayya ba, gabaki ɗaya kowa hankalin shi karkata kasa gwamnatin jiha. El-Rufa'i ya nisanta kai ne, ya ce matsala ce ta gwamnatin tarayya ta zo ta yi abin da ya kamata. Yau talakan Zamfara, talakan jihar Kaduna ya yi ganin laihin gwamnatin tarayya bisa gwamnatin jiha, domin me? Kundin tsarin mulki ita ya azama nauyi da haƙƙi. Wasu suna ganin cewa waɗannan matakan da gwamna Bello Matawalle ya ɗauka ire-irensu ne ƙarshen gwamnatin Abdulaziz Yari aka ɗauka na matsar da mutanen nan, hana sai da mai, rufe kasuwanni da me. Da suka zo, maimakon su ci gaba domin a kai ƙarshe, suka watsar da su, suka ɗauki sabon tsari. Har wa yau bayan shekara 2 an dawo ma waɗannan matakan da aka yi watsi da su. Ra'ayoyi ire-ire za ka ji game da waɗannan matsalolin. To yau muna wannan ɗakin kuma tare da wasu masu bibiyar al'amura, masu ruwa da tsaki, ɓangarora daban-daban. Akwai shugaban ƙungiyar nan ta Zamfara Circle, Dr. Aminu Chahi, yana nan tare da mu a cikin wannan ɗakin, kuma ƙungiyar su na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda ke bibiyar al'amura, yadda al'amura ke kai suna komowa dangane ga sha'anin matsalar tsaro a jihar Zamfara. Akwai Abdullahi wanda muka yi sani da Abdallah, wanda ke wakiltar hukumar nan ta kula da haƙƙin bil'adama, wato National Human Rights Commission, mai kula da yankin jihar Zamfara, kuma yana nan ɗakin, shi ma za mu yi bibiya kuma bisa ga su alƙaluman da suke samu da rahotannin da suka samu, mu haɗa da al'amuran da muke gani a hili, mu dubi inda muke da inda ya kamata a dosa. Akwai Adamu Kwatarkwashi na ƙungiyar nan mai zaman kanta, cibiyar nan ta Sensex, wato Center for Community Excellence. Shi ma dai suna ɗaya daga cikin masu bibiyar waɗanga al'amura, kafafe daban-daban, lokuta daban-daban, mukan kawo su nan domin su yi bibiyar al'amura kuma su fuskanci al'umma, su yi musu bayani based on abubuwan da ke kai suna komowa. Jama'a, muna muku barka da shigowa. Wannan shirin muna yin shi kai tsaye a shafinmu na Facebook, wato Thunder Blowers, kuma muna kawo muku shi kai tsaye, kuna iya ku kalla, kuma in kuka aiko da shawarwari, wato comments masu ma'ana, za mu yi naɗar tambayoyinku ko kuma gudunmuwarku domin mu yi baje kolin ta nan. Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa kai tsaye. So, Dokta, bari in fara da kai, kai da a gefe na na abin nan. Kusan wata ɗaya yanzu da ɗaukan matakan katse network, wato wannan sa hanyoyi na sadarwa da muke da su a jihar Zamfara, in ka cire na Gusau da aka maido da shi bayan an yi wata ɗaya. Na biyu, an rufe kasuwanni. Na uku, an hana sai da mai a jarkoki, gidajen mai an ƙayyade wa'adin da ya kamata su buɗe su rufe. Gwamnati ta ɗauki matakai da dama waɗanda su a nasu gani lokaci ya yi na a ɗauki waɗannan matakan domin kai ƙarshen wannan matsalar. A naka mahanga, a taku mahanga ta Zamfara Circle, ya kuke kallon waɗannan matakan ko me tasirinsu?
To, jama'a, assalamu alaikum. Dokta, ina godiya da ba mu wannan dama mu ma mu zo mu ɗan ba da tamu gudunmawa ga bayanai da ake yi na ƙoƙarin kawo ƙarshen sha'anin harkar tsaro a jihar Zamfara. Lokacin da aka yi sanarwar waɗannan matakai da aka ɗauka, ina ɗaya daga cikin mutanen da Ni bayyana jin daɗi na saboda ina tunanin matakan an ɗauke su, duk da dai ina tunanin an yi latin ɗaukat. Amma dai latti ya hi ba a yi ba. So sai muka ga ina ganin cewa lalle yanzu gwamnati ta dawo ma hankalinta, ta dawo ta aza, ta ɗauki hanya madaidaiciya ta kawo ƙarshen waɗannan harkar tsaro. To amma abin da na yi tsammani, bayan an ɗauke network, bayan an rufe
makarantu ma da
kasuwanni da makarantu da sauran gidajen mai da sauransu, abin da mun kai tunani shine za a biyo kuma da military campaign, wanda tun da waɗannan matakan da aka ɗauka su kaɗai karan kansu ba za su kawo ƙarshen wannan matsala ba, dole sai an biyo su da wasu. To amma har aka yi satuttuka, aka fara kwanaki, satuttuka, wata ɗaya, babu abin da ake yi, sai muna jin labari ga gidan rediyo ƙyal wasu na ɗauka, misali FM ta Zamfara, ana hira da wasu suna faɗin ana samun nasarori. Shi kan shi mai girma gwamna an sha yin hira da shi yana faɗin ana samun nasarori kaza kaza, amma mutanen ƙauyuka da mu da ke hulɗa da su da labaru ke zo mana mun san ba haka ba ne.
Labarin ya sha bamban.
Eh, ba haka ba ne. To sai kuma ni ɗan jin daɗin da na fara yi sai ya fara dawowa ya koma tsoro da damuwa, yes, saboda ina ganin an maida abun siyasa. To a gurguje dai matakan suna da kyau. In ka dibi wata takarda da makala da Dr. Murtala Ahmed Rufai na sashen history na Ɗan Fodiyo ya gabatar, in ka karanta ta tarihin a ta'addanci a Zamfara tun daga shekara ta 2011 har zuwa yau, ya ba da tarihin shi, ya ba da muharin shi, ya ba da dalilan da yasa ake abubuwan da kuma irin nisan da an kai cikin shi ana yi, ya kuma ba da shawarwarin da ya kamata a kawo shi ƙarshe. To cikin shawarwarin da ya bayar, cikin abubuwan da ya yaba ma waɗanga matakan da aka ɗauka. Amma shi ma da yake shi an masani a wurin ya yi bayanin cewa ya kamata a biyo su da wasu matakai, ba su kaɗai ba ne. Ɗaya daga cikin matakan shine in an hana su yin waya, an rufe kasuwannin da suke sai da shanu, an rufe gidajen da suke samun mai, to za a biyo da sojoji kuma a yi military campaign, a gwada musu an hi ƙarhinsu har lokacin da Allah ya sa suka ga ɗin an hi ƙarhinsu suka aje makamansu. In sulhu za a yi da su daga baya sai a yi sulhu, ko kuma duk wani mataki da dai gwamnati ta ga za ta iya ɗauka sai ta ɗauka. To amma mu gwamnatin mu sai ta maida abun propaganda, aka maida shi a ta hira, babu wani mataki da ya biyo baya. Waɗannan da aka ɗauka na farko su aka tunanin kowa ya yaba. Eh, da farko an yaba, amma kuma da buga baya
labarin ya canza.
Yawa, purpose ɗin an yi defeating ɗin shi. So ni ina ganin cewa har yanzu akwai rina a kaba, kuma idan ba gwamnati ta cire duk wani abu da take kallo na siyasa ba, ta mai da harkar tsaro amuran azimun, to waɗanga matakan gaskiya ba za su kai mu ko ina ba.
Abdallah, ya kuke kallon abun? National Human Rights Commission, duk inda an ka ce an ɗauki tsari irin wannan, za ku dubi impact ɗin shi ga shi ɗan adam talaka na jihar Zamfara misali. Ya kuke kallon wayannan matakai a hukumance?
Assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ainihin matsalar ta federal government ce ya kamata ta ɗauka. To amma
gwamnatin jiha ta ba da complementary
sai ta are ta yahi da ta ɗaukan ma kanta cewa ita za ta yi, wanda nan matsalar take babba. Yawa, kamar yadda Dr. Alami shi ma cikin bayanin shi ya faɗa, matakan masu kyau ne. To amma ko matakin da ya ɗauka na farko lokacin da ya shigo, ina ga na taɓa wannan magana a nan Thunder Blower cewa mai kyau ne matakin na cewa ai a zo a zauna a yi sulhu, amma sulhun nan kaɗai ba zai isa ba, don ba zai ɗore ba. Ba makawa sai an bi shi da wasu matakai wayanda su za su sa sulhun ya yi nasara. To amma kawai an ce ana sulhu, an ce ana ɗibar kuɗi ana badawa don a subsiding ɗinsu, don a ba za a iya
Wato an dai kuma ana lallashin su.
Yau ba za a iya ba, ba zai ɗore ba wannan. Yau ba mataki ba ne mai ɗorewa tsakanin da Allah. Saboda haka ko wannan shi ma matsalar da ya samu kenan. Irin wancan matsalar lokacin da aka yi amfani da shi aka samu sauƙi na kawo attack da kisan gilla da kone-kone da aka yi ta yi can baya lokacin Abdulaziz Yari. So da wannan ya zo ya ce ya yi sulhu, sai aka samu ɗan subside.
Sassauci.
To lokacin ya kamata gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya su ɗauki matakan da na dace.
Matakai ɓangaren diplomacy ne, ɓangaren ƙarfin soja ne, ɓangaren intelligence ne, gathering data, duk lokacin ya kamata a ce an ɗauke su. Amma kana sulhu da mutanen da ba su san Allah ba, ba su san
Ba san ya kamata ba ma.
duniya ba. Kawai ba san ya kamata, kawai abin da ya zo musu shi za su yi. Kowa ya tabbatar da wannan, kowa ya ga yadda duk ake hira, duk wanda aka kama a cikinsu, halin da suke ciki, dukkansu in suna da hankali, suna da tunani, suna da basira, suna da ilimi, ba za su ka ɗauki mataki ka kashe, ɗauka makami ka kashe ɗan uwanka ba. Amma ya za a ce to kuma wannan matakin da ka ɗauka na farko na sulhu ya ci gaba da tafiya haka nan? Ba zai yiwu ba.
Ba zai
So irin wannan matsalar ce shi ma wannan ya samu. Yau sati 6 kenan da wani ɗaukan wannan matakin, amma ga nan suna shiga garuruwa, suna da rana yanzu.
Ko jiya ko jiya dai ga saka jiki shekaran jiya sun
Da rana saka jiki sun shiga, sun shiga Kuriya, sun ga sunan, ga sunan, ga sunan ba adadi.
ga biya biki. Ba adadi. Ga wanzamai nan ma.
Tsakani da Allah, sun kashe sojoji, sun kashe 'yan sanda, so gashi nan. So wannan abubuwa tsakanin da Allah ta kowane ɓangare, ɓangaren gwamnatin tarayya ta watsar da jihar Zamfara. Ni that's my concern. Ɓangaren gwamnatin jiha ba su yin abun da ya dace da su wanda zai sa a kai ƙarshen matsalar nan har iyaka ƙarshen ta. So ya kamata a ce a sake zama.
Za mu dawo, tambayoyin na da yawa. Alhaji Adamu, ku da kuke mu'amala da misali mutane yankin Zurmi, Shinkafin nan, wai idan aka ce waɗannan matakan sun yi tasiri a naka ra'ayi, eh za ka ce ko a'a, bisa abubuwan da kuke tinkara kullum yau da kullum kusan dai da mutanen ƙauyukan nan kuke mu'amala?
To, alhamdulillahi, jama'a assalamu alaikum. Idan ana maganar al'amarin tsaro na kuma matsalar tsaro ta jihar Zamfara, ina ganin wannan ba shine karo na ɗaya ba, karo na biyu mun sha magana, duk da yake maganar tamu lokuta da dama ba daɗi ne gare ta ba, idan mukan faɗa mutane da dama sukan yi mata wani mummunan fahimta. Abu na farko kafin na amsa tambayar ka wanda zan ce babban matsalar da aka samu ta harkar kan tsaro jihar Zamfara ya danganta daga harkar shugabanci. Mai girma gwamna, ina son ya sani a matsayin shi na shi kaɗai ba ya iya magance matsalar tsaro a jihar Zamfara. Kuma abin baƙin ciki, abin takaici, ya kewaye kanshi da al'umma sunan masu ba su shawara ko council waɗanda sun san gaskiya amma ba su faɗa mishi gaskiya domin kariya abincinsu ko kuma gudun ɓacin ran shi. To muddin waɗanda ke tare da shi da waɗanda ke cikin garuruwa, waɗanda ke sanin abubuwan da ke faruwa, ba za su taɓa faɗa mishi gaskiya ba tsakaninsu da Allah, babu ranar da zai shawo kan wannan matsala. Kan magana da aka yi kan cewa duk da yake haƙƙin tsaro na gwamnatin tarayya ne, amma ina so mu sani constitutionally a matsayin shi na gwamna shine chief security officer na jihar Zamfara. Saboda haka kamar yadda ke faɗi kuma zan nanata, duk inda kaga an samu matsala ko gidanka ne, sai ka fito ka yadda gidanka akwai matsala sannan maƙwabtanka ko kuma wani zai taimaka maka. Amma duk inda ake nufin cewa akwai matsala, kana fitowa kana faɗa ma duniya cewa siyasa ce, 'yan adawa ne ko kuma abun nan ba haka yake ba, babu yanda za a taɓa yi gwamnatin tarayya ta ɗauki abun da muhimmanci ko da sauransu. Idan na dawo kan tambayar ka, matakan da aka ɗauka, idan ka diba ta wani ɓangare sun yi alfanu, ta wani ɓangare kuma suna da naƙasu. Misali da kamar da ka ba da misali ƙasar Zurmi, ƙasar Shinkafi, lokacin da aka ɗauke network aka sa abubuwan nan da dama, sai kasance lokacin hanyar Shinkafi kacokam sati 5 zuwa 6 da suka wuce ta gagare mu mu fito daga Shinkafi zuwa garin Gusau.
Zama kamar zuwa Iraki.
Aƙalla ga rana ba a takin hanyar nan ba ana samun matsalar tsaro biyu zuwa uku, wanda sanin kowa ne an kashe mutane, an ƙona motoci, abubuwa da dama.
Mu nan ma mun yi ta kawo report.
Amma abin da ya kawo cikas mutane ba su sani ba saboda an yanke hanyoyin sadarwa, wanda yana cikin dalilin da mutane da dama ke zargin gwamnati cewa ta ɗauki wannan mataki ne na daƙile hanyoyin sadarwa domin mutane su bar kawo rahoton abun da ke faruwa a ƙauyukansu, domin kamar tonon silili ne akan rashin matakin da kataɓus da gwamnati ta yi, amma babu abun da ya canja.
Kataɓus da gwamnati.
Kamar da kai magana ƙasar Zurmi, ƙasar Shinkafi, an ɗauki wannan network ɗin tun 3 ga watan September, amma ina gaya maka sai sati guda da ya wuce ko kuma in ce kwana 8 ko 9 sannan muka fara samun wani matakai na sojoji ko na jami'an tsaro. Amma kusan sati 3 da aka ɗauka babu network ɗin, babu soja guda, wanda ni shaida ne ana sallar magariba 'yan daban nan sun yi ƙoƙarin shiga cikin garin Shinkafi, sun tare hanyar Shinkafi, Sannan wurin kuma ko jiya ni shaida ne, tun ƙarfe 7 na safe har zuwa ƙarfe 8 na safe ake ɗauki ba daɗi da su suna ƙoƙarin shiga garin Zurmi.
Mutane sake suke. Jiya.
Jiya na safe, jiya Juma'a. Da wani Allah bai ba su sa'a ba, suka koma bayan gari, mutanen da suka tafi gona suka sauke haushi a kansu, wanda yana tsaye cikin asibitin Zurmi aka kawo gawan mutum uku waɗanda suka kashe a gona. Saboda haka abubuwan na faruwa. Ƙasar Zurmi da kake magana yanzu, idan ka je kamar garin Kadamusa, Gidan Shahu, Dada, ɓangaren Rukudawa, waɗannan ƙauyukan da dama sun zama suna under control na waɗannan mutane waɗanda suna nan cikin garin Zurmi sun zama 'yan gudun hijira, wanda kwanakin nan wata ƙungiya mai zaman kanta ta raba kayan tallafi ga kusan magidanta 903 waɗanda abubuwan da ya shafa. Saboda haka wannan al'amari na tsaro da ake magana, ta wani ɓangare kamar an ƙara harzuƙa waɗannan mutane ne domin suna huce haushi ga talakawa da mutanen ƙauye. Yanzu ka shiga ƙasar Zurmi, ƙasar Shinkafi, ya kamata a ce an girbe gero. Mutane da dama ba sa iya zuwa gonakinsu su girbe amfanin gonarsu, domin duk wanda ya kashewa ake yi, ba su za su girbe amfanin gonarsu. Saboda haka kaga ko abin da ya shafi ɓangaren transportation, idan ka diba ƙasashe ko kuma ƙauyuka, ba tituna ne akwai ba, mashina ne ake amfani da su. An hana hawan mashina. Yanzu ko mara lafiya, mace mai juna biyu, mai ciki, mai haihuwa, a ɗauko ta zuwa asibiti, bandit ɗin suna tare hanya. A ɗauko ta, an ce mai ba a shan mai sai gidan mai. Idan ka ɗebe yanzu misali cikin garin Zurmi da ke da gidan mai, Rukudawa, Mayasa, Kwashabawa, Yan Buki, Dutse, duk babu gidan mai. To saboda haka kuma an ce a ƙayyade wanda mutum zai sha, mutumin da zai tashi daga Zurmi zuwa Mayasa ko kuma abun nan akalla kilomita 20, kila an ce a bashi man 300, man nan yana kai shi ya dawo da shi. Sannan akwai wata matsala wanda idan gwamnati ba ta sani ba, 'yan ta'addan nan idan ma ka sha man akan hanya sukan tare masu mashin su sa tiyo su zuƙe man, sai dai ka tura man ka kai shi gida. Saboda haka an ɗauki matakai, amma an mance da wasu abubuwa guda biyu da duka kamata a ɗauka.
Ba a bibiya.
In conflict and security studies akwai abin da muke kira context analysis. Ya kamata tun farko, kamar yadda wannan malami na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ya yi, Gwamnati ta tsaya ta yi analysis.
Dr. Murtala.
Akwai abin da muke kira risk analysis and mitigation factors. A tsaya a diba, ok, idan aka ce za a kawo maganin matsalar a bar sai da mai, miye advantage ɗin shi, miye disadvantage ɗin shi, sai a yi weighing. Idan yana da matsala, ya za a yi a rage matsalar nan ya kasance effect ɗin zai shafi kawai bandit ɗin amma ba zai taɓa al'umma ba? Na ɗaya kenan. Na biyu, idan an ce za a hana sai da abinci ko kuma yawo da abinci, sai a tsaya a gani shin sai da abincin nan a yi blocking a hanyoyin da za su kai abincin nan ga mutane 'yan daban nan. To amma duk waɗannan matakai akan ɗauke su haphazardly, irin ran gwamnati ya ɓaci za a zo kawai rana tsaka sai a ce an ɗauki mataki kaza, amma ba a tsaya aka yi analysis, aka tsaya aka diba wasu indices ba waɗanda bai wannan abin zai haifar. Saboda haka idan ka ce magana in a nutshell, eh, ta wani ɓangare yana da amfani, amma magana al'amarin tsaro ita magana gaskiya guda ce. Har yanzu ƙasashe ina na sani kamar Zurmi da Shinkafi, yanzu Ƙauran Namoda ta shiga.
Ƙwarai ko, mun ga abin da ya faru jiya.
Saka Jiki, Sabon Gari, Kurya, har base na mobile an ƙone, sun ƙone motoci guda biyu.
Da motocin su guda biyu na patrol.
Saboda haka ita magana gaskiya ce. Mu fito mu faɗa ma kanmu gaskiya, al'amarin matsalar tsaro na Zamfara ya wuce duk yadda ake tunani. Batun siyasa a aje shi. Su kuma waɗanda a tare da gwamnati da aliya suka fito suka faɗa ma gwamna gaskiya, The better for him.
Da better.
Idan ba haka ba kuma, to sun sa shi cikin wani yanayi wanda da ƙarshe shi mutane za su yi kuka da shi.
Na. A Dakta, mu dawo kan matsalar ɗaukan matakai babu tuntuɓa, wato consultation. Gwamnatin nan ko da yaushe za ka ga ana cewa duk da harkar tsaro ana kallon ta matsala ce wadda ana ganin ya kamata a yawaita sirranta wasu matakai da za a ɗauka. Amma tuntuɓar waɗanda adda ruwa da tsaki yana da muhimmanci. Kamar in ka dubi highlight na abin da Adamu Kwatarkwashi ya ba da. Matakin nan na yi imani da za a ɗauke shi an tsaya an yi subjecting ɗin shi to thorough examination, abin da Bature ka faɗi. Ƙila da an yi fito da hanyoyin da za a batin waɗanga unexpected abubuwa ko kuma anticipated abubuwa da ake gani. A ga lokacin sulhu haka aka yi, aka yi, aka yi da gwamnati, gwamna ya ja kafa ya ce shi fa bai barin sulhu. Da kan shi yanzu ya ce ba magana sulhu. Baka koma jin magana carrot and stick ba. Yanzu magana faɗa da mutanen nan ne. An ɗauki matakin nan. Ya zuwa yanzu abin da mutane na zata a ce ƙila gwamnati duk sati akan samu gwamna ya zauna ya addressing mutane a media briefing, a faɗa musu progress, ko kuma ya ba da dama ko na zuwa da kai ne al'umma Su faɗa mai ga abin da aka yi, ba a yin wannan. Kawai dai an rufe kuf kuma ana nan. Sannan an ƙi ba da wata kafa da al'umma za su iya faɗa ma gwamnati cewa ga halin da ake ciki. Ya kake gani za mu ci gaba a jihar Zamfara game da ɗaukan matakai wanda suka shahi al'umma, kuma ba a consulting ɗinsu, kuma ba a ba su kafa na ba da gudunmuwarsu?
To, kamin in ansa tambayar ka, zan ɗan yi ƙarin bayani kan abu ne. Kaga kaman shi ya yi bayani a wuraren da ya Yau, to just shekaran jiya, kwana 4 zuwa 5 da suka wuce, na je Tsafe, nake jin labarin su ma 'yan Tsafe abin da ke faruwa, especially saboda an rufe kasuwa.
Ɓangaren Ƙaura, Zurmi, Shinkafi.
Akwai su 'yan mutanen nan za su zo su shiga ƙauye su sace shanu su tafi da su, bai hana su sace shanun ba. Saboda babu wurin da za ka yi magana ko ka kira wani taimako, babu waya, babu komi, su yi abin da suke so su tafi da su. To yanzu abin da ma ƙauyawa suke yi da suke ƙoƙarin yi ga mutanen Tsafe shine wanda adda shanu ko wanda adda wata dabba da ke da wani value gare su, shine za su yanke shanu su kawo cikin gari su raba naman ma mutane bashi. Allah bashi lokacin kaka a biya su. Su wanga shi a situation ɗin da ake ciki.
Su masu bisashen
Su masu bisashen haka suke. Wannan shekaran jiya ake mai wannan A Tsafe Local government.
A Tsafe, yankin Tsafe.
Abinda suke ƙoƙarin yi kenan. A kai a yanke shanu a taho da su cikin gari a raba ma mutane a matsayin bashi. Radda duk Allah ya hore maka lokacin kaka sai ka ba da.
Maimakon ka bar su a sace.
Maimakon ka bar su a sace. So wanga shine situation da muke ciki a jihar.
Kuma hare-hare a ɓangaren kuma dai da kuka ji.
Babu abin da ya canza, ana nan ana yi kamar yadda an ka saba tun farko. To abin da yake faruwa shine, in dawo ma tambayar ka ta kan matakan da aka ɗauka ba a tuntuɓi al'umma ba.
Rashin tuntuɓar al'umma.
Ina ga wannan ya danganta kamar yadda Malam Ahmad Kwatarkwashi ya yi magana da tsarin shugabanci. Shugaba dole ne ya zama yana da kunnuwan sauraren mutanen shi su faɗa mashi gaskiya.
Kuma da ruhi na canza tsari
Mai daɗi da mara daɗi. Ya faɗa mai ya san shi shugaba ne, wanda bata mai daɗi ba ya rufe ido ne, ya buɗe kunnuwa ne, ya yi aiki da abin da an ka faɗi. Wadda ta yi daɗi ya ji daɗi kuma ya ƙara gyarawa. To shi a shugabanci. To ba ni tunanin mai girma gwamna haka yake. Mai girma gwamna irin mutum ne da ke son a yi ta yabon shi ko da yaushe. In ya yi daidai, in ma bai yi daidai ba, ku dai yabe shi. In bai yi daidai ba, kun kai abun ga kuka faɗi magana mara daɗi, ya zo ko dai mutanen shi za a turo su yi ta caccaka ku a social media, wanda kuma shugabanci bai ce haka ba. Ɗaya kenan. Biyu, su waɗannan matakai da yaka ɗauka bai yi consulting mutane ba. Ya sani ba shi abun ke da effect a kai ba.
Mutanen nan
Talakawa na can. Sannan jihar Zamfara tana cikin jihohin da suka fi kowace jiha talauci a Najeriya. Matakan da ya ɗauka sun ƙara talauci cikin ƙasar nan.
Sun karya tattalin arziki.
Abin da mun ka yi tunani, ni abin da na yi tunani shine idan ya ɗauki matakan nan, bayan sati guda za a je field a yi analysis, miya impact ɗinsu ga talakawa ne. Idan aka ɗauki impact ɗin nan, sai a zo a sake zaunawa a yi reviewing wannan impact ɗin. A zo a gani shin a ci gaba ko a canza. Ba a yi wannan ba. Kawai dai tunda an ɗauki waɗannan blanket matakan, dole ne, tunanin shi Dole kowa ya bi.
Kowa dole ya bi.
To kaga wannan yana taimakawa wurin cutatar da al'umma. Ko da shi shugaba bai niyyar cutatar da su ba, ya kamata ya zauna ya yi analysis ɗin abubuwan da ke faruwa, ya zo ya canza position ɗin shi. Don shugabanci bai, doka bai yiwuwa, shi yasa ko constitution za ka ga kullum review Dole ko da yaushe doka ba ta zama, doka ta Allah ɗaya ce ba ta canzuwa.
Ana amending nashi.
So duk ka aza doka sai ka zo ka diba ka gani me a impact ɗinta na ɗan lokaci. In ta zo wannan lokacin tana da amfani still, sai a ci gaba. In ta canza to a canza. In rawa ya canza, in kiɗi ya canza, rawa ta canza.
In kiɗi ya canza,
Sannan za ka ga su mutanen nan da aka yi ma, ake tunanin ana taimaka da ɗaukan matakan nan, eventually abin zai koma su yaka cutarwa don ba bandits ɗin ba. Har yanzu bandits ba su bar tahiye-tahiyensu ba. Ban tunanin mutumin da zai ya saba trekking kilomita 100, 200, don ka hana shi hawa mashin ka takura shi. Ka gane, mu da manoma, mu da azzaune cikin gari, ba mu zuwa ko ina, ba mu iya dogon trekking, mu abun nan zai
Kuma muna jin rahotanni an ce yanzu da raƙuma suke amfani, ba mu tabbatar ba, amma dai
ba ni kaina na ji wannan, amma ban da tabbaci. To kaga ya kamata a dawo a yi review. Sannan abu na biyu, ina tunanin mai girma gwamna da ya ɗauki matakan nan zai zo kamar yadda ka ce ko zuwa da kai ko wani abu.
Ya zama akwai dai kawai da ake magana da shi.
Ko bai yi zuwa da kai ba, ya zauna a yi field survey, a ga true picture of things, a zo a zauna a sanar da al'umma ga problem.
Gaskiyan magana, ka a yi sa, ka a yi sugar coating, babu kwana-kwana.
Ba wata kwana.
Shugaba ba girman shi ba ne ya faɗi abin da bai dace ba. Kuma gwamnatin nan ta yi suna, ta yi ƙaurin suna wurin faɗin abubuwan da ba haka suke ba. Shi dai an matsalarta, yana ɗaya daga cikin matsalolinta.
Subhanallah. Ƙwarai.
So idan aka zo aka zauna aka yi review dokokin nan da aka ɗauka, sai a zo a zauna sai a sanar da al'umma to dokar da muka ɗauka ga impact ɗin da ta yi making. Muna tunanin mu a gwamnatance muna tunanin jama'a ku ƙara ba mu haɗin kai, za mu ƙara ko da sati guda ne akan wannan doka. Sanin da na yi ni farkon dokokin da matakan da ya ɗauka, mutane duk da akwai wahala, mutane sun ba shi goyon baya.
Ƙwarai ku.
Kuma har yanzu mutane na da niyyar su ba shi goyon baya. To amma sai aka biyo kuma da wasu abubuwan da na ɗaya dai babu wani mataki da ya biyo baya. Na biyu kuma sai aka zo ana propaganda, ana faɗin ana samun nasarori, alhali mutane sun san ba a samun nasarori. Sai duk ɗan hope ɗin da suke da sai ya zo ya wace. Duk ɗan tunanin da aka yi na cewa lalle da gaske za a ɗauki matakin ya zo ya wace. Gwamna bai zauna ya yi reviewing dokokin nan ba, ya faɗa ma mutane ga actual abin da ka faruwa. Abin da talakawan mai girma gwamna ka buƙata gare shi shine ya faɗa musu gaskiya.
Kenan.
In matsalar nan duk yadda take faɗatta ba laihinka ba ne.
Ƙwarai.
Problem ɗin nan ba laihin shi ba ne, ya san da haka nan. Idan ya zo ya siyasantar da shi to nan ya shigo da laifi. Kuma talakawa ba sakarkaru ba ne, sun sani.
Ƙwarai.
Ya bar ganin yana faɗi a social media ana yabo ne ana mutum nawa ke Facebook Zamfara?
Wallahi.
Mutum nawa cikin masu Facebook ɗin ka zaɓe?
Wallahi.
Cikin ƙauyukan nan, nan matsala take, su sun ka san halin da suke ciki, su ya kamata a yi su a gidan rediyo a yi magana ga abin.
Kuma su dai za a isko.
Kaga gwamnatin Kaduna haka take, ita duk bayan ma wata 3 take za ta zo ta faɗa ma al'umma ga yadda abubuwa yake, ga matakan da suka ɗauka.
Ƙwarai ku. Ko sanda ina zaune ƙalau.
Therefore cikin tunda mun samu waɗannan mun samu nasara za mu ci gaba. Waɗanda ba mu samu nasara ba mun canza su, za mu koma ga waɗanga. To haka ne ya kamata mai girma gwamna ya yi. Kuma kamar yadda maganar da aka yi, tsaro haƙƙin federal government ne. Amma kamar yadda kuma aka faɗi, za ka ga cewa duk sanda aka samu wata nasara, shi mai girma gwamna ƙoƙari zai yi ya ce ai shi ya yi.
Shi ya yi.
Amma da an samu matsala sai ka ji ya ce ai laihin wani ne. Ba shugabanci ba ne wannan.
Ko jami'an su ce gwamnatin tarayya ba ta abin da ya kamata.
Ba ta abin da ya kamata ko mutanen shi da ya sa ga social media. Wannan ba shugabanci ba ne. Abin da a shugabanci shine ka yi abun da doka ta baka, responsibility Allah ya aza mai. Responsibility da authority abu biyu ne daban-daban amma suna tafiya hand in hand.
Ƙwarai ku.
Allah ya baka responsibility na ka kula da rayuwar al'ummar jihar Zamfara.
Da dukiyarsu.
Daɗa da dukiyarsu, daɗa akwai kuma authority ɗin da an ka baka, limit ɗin authority ɗinka. In an ka wuce limit ɗinka to ka kai haƙƙin nan wurin waɗanda yake. Kuma su ma ka faɗa musu gaskiya, kar ka dibi siyasa. Don babban matsala zan faɗi nan, na san ba za ta yi daɗi ba. Babban matsalar mai girma gwamna shine shi da kanshi ka siyasantar da matsalar tsaro. Don shi ka kawo propaganda.
Ƙwarai.
In ba shi ba ko kuma ya yi blaming wasu. Ka faɗi gaskiya, in ka yi blaming wani kamo shi mana, bai hi ƙarfin gwamnati ba, a ɗauka mai mataki. In kuma ba wani ba ne to mene ne? Ka faɗi gaskiya mutane su saurare ka.
Amma an sha faɗi da bakin shi ya ce da wane da wane kuma abun ya ƙare nan.
Da wane da wane kuma ba abun ya ƙare nan. Ba girma ba ne ga shugaba haka nan yana yin waɗannan abu. Ya kamata ya sani. Kamar yadda Malam Ahmad Adamu Kwatarkwashi ya kira, ya kamata ya tsaya ya saurari masu faɗa mai gaskiya. Abin da ni nika tunani, ƙila ana faɗa mai gaskiya shi abbai son ta. Shi yasa ƙila wasu ba su faɗa mai. Tana iya yiwuwa kuma a'a, gaskiya ba a faɗa mai.
Gaskiyar dai ce ba a faɗa.
To duk dai wani inda ta hito mai laihin dai shi ne. Duk inda an ka ce an ka dawo shi a shugaba, shi an ka zaɓa, shi adda haƙƙi. To idan bai yi ba to shi za a cewa bai yi ba.
A Abdallah, mu dawo, ya riga ma ya crossing ya shigo ga matsalar siyasantar da matsalar tsaron nan. A za ka ji idan zan ba da misali, mafi akasari hirarrakin da mai daraja gwamna ya a New York ta nan ma da recently a BBC ko Voice of America, yana da wahala ka ji inda za a hira baka ji ya jefa zargi ga cewa wasu ne sun tsallake ko Kaduna ko Abuja suna jin daɗi ko suna sponsoring abin da ake yi. Ko yaushe gwamna zaka ga magana apportioning blame yake yi ga wasu, maimakon a tsaya a dibi matsala a magance ta tukunna kamin a yi tunanin waye kaza waye kaza. Kuma kamar yadda Aminu Tsaye ya ce, har yau gwamna ya sha faɗa zai kamuwa ne, zai je da kai na ya kamuwa ne, za a yi har bisa yanzu abun nan dai yana karewa ga maganganu ne waɗanda ake yi. Kuma shugaba ne, ya kamata kamar yadda ya faɗa, in ya faɗa magana al'ummar da yake shugabanta jikinsu ya tsima kuma su yarda da abin da ya faɗi. Wace illa kake gani siyasantar da matsalar tsaron nan da su gwamnati da kanta take yi? Ko yaushe an ka ɗauko magana zaka ji wasu dai aka ƙoƙarin azama laifi. Yanzu recently ka ji dai dambalawar da ake yi, an ce 'yan majalisa biyu na sponsoring banditry a cikin gwamnati. Ya kake ganin wannan illar za ta haifar ga matsalar tsaron jihar Zamfara?
To wannan ya in har sun faɗi haka, su ya wasu wasu ne, 'yan siyasa, 'yan fati ɗaya, 'yan gida ɗaya, shugaba ɗaya. So kaga kenan matsalar tana cikin su kenan, wanda tana da sauƙi, ya kamata tuntuni ya fitar da su. Yanzu kenan ba 'yan adawa ba ne.
To amma ya kan ka dubi shagube ne, koyaushe 'yan adawa yake hari, sun tsallake Kaduna, Abuja.
In an ce da 'yan adawa. To ai yanzu ina 'yan adawa suke? Duk Zamfara gaba ɗaya kusan fati ɗaya ake. Kusan fati ɗaya ake. Fatin nan APC ne. Da akwai PDP da APC, yanzu mai girma gwamna ya tashi daga PDP ya koma APC. Kusan kashi 95 na mutane sun bi shi APC. Sun isko 'yan adawan nan sun zama gida guda, uwa ɗaya, uba ɗaya. Saboda haka yanzu maganar apportioning blame ma ai bai ma kamata ta fito daga bakin shi ba. Maganar gaskiya kenan. Abu na biyu, yana da muhimmanci ga shugaba ya san maganar shi authority ce.
Kamar yadda
Yawa, maganar shi tana da muhimmanci. In ya faɗi gaskiya, al'umma za su kalle shi da wannan. In ya faɗi ƙarya, ba makawa ko aka san haka, ba makawa mutane za su kalle shi da wannan. Kuma shugaba yana da kyau ya san cewa al'umma su suka zaɓe shi kuma su yake mulka. Ba makawa in ba su jin daɗin mulkin nan, to ya san ma abin da zai same shi gaba. Don magana ce ake ta demokradiyya, cewa zaɓe ne ake yi.
Ba mulkin kama kama.
Ba mu tsammanin cewa a zo a zauna a rubuta Sakamakon zaɓe a wannan era da muke ciki.
sakamakon zaɓe.
Balantana dai canje-canjen da ake samu yanzu. Insha Allah wannan ba za ta tabbata ba. Yana da kyau, kamar yadda dukkan masu maganganu na baya suka faɗa, shugaba ya tsaya ya saurari al'umma, kai ya yi relying da mutanen da suka zagaye shi, 'yan shan miya, suna gaya mashi abun da yake so, abun da yake so, ko kuma abun da suke ganin yana so.
Wanda 'yan shan zagaye
Yawa, dan waɗannan mutanen lokacin da za a yi dangwala ƙuri'a, kowa ya kama gaban shi. Dama 'yan shan miya ne kuma sun sha, za su je ana Yana faɗuwa za su wanka.
Kuma dama dai 'yan canjin riga ne. Shikenan.
Cikin kwana 100 na farko, yadda aka yi lokacin da cewa APC ta faɗi, an ba PDP, kotu ta ba PDP, cikin kwana 100 'yan siyasar jihar Zamfara Kashi 75 sun ka koma PDP, kuma dukkansu suna nan tare da shi.
Lokacin Mahmuda da Shehu. Kowa ya koma PDP. Kuma ka tuna 2011 ana PDP, Mamuda ya faɗi, kowa ya koma Da same mutane ne yanzu aka tafiyar da su.
Kuma haka. Zamfara ni to me babu party, kawai gwamnati ce ake bi. Mai girma gwamna ya kamata ya makan shi kiyamun laili, ya saurari al'umma, ya nemo masana, ya nemo ƙwararri, ya dinga kuma bibiyar matakan da ya ɗauka, shin suna da alfanu ga al'umma tai ko ba su da. Abubuwan da muke gani ana yi a Kaduna, a Ga yanan tsakani da Allah, a Borno State kowa ya gani an samu ci gaba cikin shekara 2, kuma wallahi ba wani abu ba ne in ba shugabanci ba.
Borno, misalin. To.
Shugabanci na gari kuma da zuciya ta ƙwarai cewa na yi da niyyar Zan yi da gaske da gaske.
Ta faɗa ma al'umma gaskiyar lamari.
Yau ma ba haka nan ba, ba wani abu da zai canza.
Adamu, kan matsalar siyasantar da harkar tsaron nan, me za ka ce?
To, al'amarin jihar Zamfara na sha faɗi. Idan ka bincika Najeriya gaba ɗaya, duk jihohin da muke da su 35, daga ranar da aka yi zaɓe aka rantsar da gwamnati, kowa zai koma wurin harkokin shi, kuma sai an ƙara buga gangar siyasa. Amma jihar Zamfara tun daga 1999 da aka dawo siyasa har yau har gobe babu ranar da ba a siyasa.
Kullum siyasa.
Daga ranar da aka yi zaɓe aka rantsar da sabon gwamna kuma ranar siyasa ake. Sannan kamar da Abdullahi ya faɗi, zan maimaita. Allah ya jarabe mu da shugabanni da 'yan siyasa a cikin jihar Zamfara waɗanda ba al'umma suke ma ba, talaka suke ma, kansu suke yi ma. 'Yan siyasa mu na Zamfara, Allah ya jarabe su da kwaɗai, Allah kuma ya jarabe su tuna tsoron talauci, sannan kuma sun ɗauki cewa idan ba gwamnati suka bi ba, ba za su taɓa arziki ba. Shi yasa kake ganin cewa yau idan an tashi daga wannan sheka, wannan ya koma wannan sheka. Babu wata siyasa wadda ai ana yi dan ra'ayin kai ne, kashi 95 Gwamnati suke bi domin abin da za su samu.
Ko don aƙida.
A maganar cewa wai laihi ya taso ka ce wani, ni abin da na diba kamar sakaci ne ko kuma gazawa. Idan ni ke shugabanci, na isko matsala, na tara kaina, na ɗauka, na nuna ma duniya, na rantsuwa cewa zan iya, kuma yadda kamar tsarin mulki ya ce zan kare dukiya da rayukan mutane. To idan har ban iyawa, to abin da yake in rufa maka yana asiri in aji. Ƙasashen da suka ci gaba, shugaba idan ya ji bai iyawa, ya kasa biyan bukatun jama'a, ajiyewa ya kai, ba ya koma gehe ba. Kai da ke da responsibility, kake da mandate, kake da authority, amma ka koma kana zargin wani wanda bai isawa bai hanawa da laifi, yana kawo maka tararki akan harkar tsaro ko cikin mulkinka. Shi mutanen nan da ake magana suke zuwa Abuja, Kaduna, ba su shigowa Zamfara, idan sun yi laifi wanda ya shafi tsaro, a ko Kaduna ne ba a yi zuwa a kamo su a hukunta su?
Abuja ne.
Duk inda suke ana zuwa a kamo su a hukunta su. Saboda haka idan ka diba waɗannan abubuwan, kamar na faɗa tun farko, al'amari ne wanda babu gaskiya cikin shi. Sannan ina so in wanda wannan dama in yi kira. Wani lokaci shi kan shi gwamnan, idan kana sauraron hirarrakin shi, maganganun da yake yi suna ƙara harzuka jama'a ne, domin a matsayin shi na shugaba bai kamata a ce ya furta waɗannan abubuwa ba. Kuma idan aka diba, ya zagaye kanshi da mutane waɗanda yake ganin cewa image maker ɗin shi ne, kamar media aide ɗin shi. Wani lokaci idan suka hitar da press release, ko ni da ban karanci al'amarin da ya shafi jarida ba, idan ka diba za ka ga cewa sun ƙara dame al'amarin ne, ba wai sun yi damage control ba.
wani jawabi,
Saboda haka kasance wannan al'amarin ne, ina ganin shawarar da zan ba da guda ce, tunda kamar yadda aka ba da misali, yanzu Allah ya samu cince kanmu cikin wata yanayi na rantsuwa da Ƙur'ani.
To.
Saboda haka ina kira daga mai girma gwamna, mu muna da tabbacin ba a faɗa mishi gaskiya, shi kuma ko kuma ƙila an faɗa mishi bai ɗauka. Duk mutanen nan da a tare da shi, duk mutanen da a tare da shi, ya kira su su rance da Ƙur'ani gaskiya suke faɗa mishi, ana samun ci gaba ga tsaron jihar Zamfara.
Kamar dai abin da ya ce ko bai son jin gaskiya ko ba faɗa ba.
Ya kira su duk daga kwamishinoni, masu ba shi shawara, SA SA, DG DG, har kantomomin da ya naɗa yanzu.
Kowa yankin da ya hito.
Ba rantsuwar ban da hannu ba, ka rance da Ƙur'ani abin da nake faɗa maka cewa gaskiya ne, babu matsalar tsaro, mutane na cikin lafiya. Ya ga za su rance? Wallahi ba za su rance ba.
To add to that, akwai wani da na yi post kwanaki lokacin da aka rufe na je Kaduna. Sai na yi post cewa issue ɗin security ho bai canza ba. Akwai wani ba ma ɗan Zamfara ba ne, amma ya ce yana shigo, ina girmama shi sosai. Ya ce yana shigowa Zamfara don tunani ya kai ban dawo ba. So ban san halin da ake ciki ba. So irin abin da nika faɗi, mu 'yan siyasa ne, mu 'yan adawa ne, kamar yadda gwamnan ke faɗi.
Ai na ga takardar maku.
Ka gane? Sai yake cewa ai Matawalle yana riƙa, yana ƙoƙarin shi, yana waye waye.
Wato
Abin da na ce mai, da kai maganar rantsuwa ya sa na ɗauko wannan, na ce mishi zan ba shi rantsuwa. In ya yadda yadda mai girma gwamna Matawalle ya riƙa harkar security Zamfara daidai ne, to Allah ya tafiyar da rayuwar shi da ta iyalin shi haka nan. Sai ya
Ba zai rance ba.
Ai daga nan magana ta
shiru ya ban magana.
A sannan
tsaya.
Ka gane? Ba su yadda ai, don ba su faɗin ne gaskiya.
Na.
ci gaba akan bayanin da nake yi, sai ya kasance cewa a ce yau kana shugaba, matsalolin nan mutane yanzu da ake magana, abun kunya, abun takaici, malam, a ce ana zargin 'yan majalisa na jam'iyyarka da hannu, magana nan ta hita duniya, sannan mutane da dama.
Na. To.
Saboda haka kamar da na ga rubutun, na fito na yi comment a Facebook cewa okay, tun da har 'yan majalisar nan sun zo sun rance da Ƙur'ani cewa ba su da masaniya, ba su da hannu, to su ma waɗanda ke zargin su zo su rance da Allah cewa suna da hannu.
Ƙwarai ku na gani.
Sai can wani mai kare gwamnati ke ce mini ai ga shari'a wanda ake tuhuma ke rantsuwa. Sai na tambaye shi wace shari'a? Wace shari'a?
Lalle kan ta
Ta musulunci ko ta demokaradiyya?
Shi ya tambaye shi wace shari'a, domin idan ana maganar shari'a, shari'a, rantsuwan nan da ake badawa a yi, duk kowa ya sani, duk wanda ya diba akwai rantsuwar da tsarin mulki ya ba da ta wanda zai ɗauki mulki.
musulunci ko ta ƙwarai. Albayyana ta alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Eh.
Wannan rantsuwar da aka yi, idan aka diba ta wani ɓangare, ba ta da basis, sannan cin zarafi ne ga mutanen nan da aka ba muƙami.
Ba ta da basis ma. Kuma akwai malamin da ya gaya mana ba a ma bi ladubban yin rantsuwar ba.
Sannan tun duniyar da tun duniyar da aka bi, duk wanda zai rance, in musulmi ne da Ƙur'ani nan yake rancewa, in Kirista ne da Bible yake rancewa, amma a zo a tara jama'a, ni wane na rance kaza kaza. Idan har suna son rantsuwan nan ta zama kamar yadda wani masanin shari'a ya ba da, su mai da maganar nan majalisa, a yi doka wadda za ta canza tsarin rantsuwa.
A yi doka.
Idan kana magana kuma 'yan majalisa na jihar Zamfara, to ni ga Zamfara, idan ana maganar mulki Zamfara, muna da one arm of government, executive arm of government.
Dama mun sha faɗi.
Kawai.
'Yan majalisar nan da ake magana yawancinsu ɗanyu ne.
Babu ƙwarewa.
That is it. Yawancinsu ɗanyu ne, Wannan shine karonsu na farko, wasu kuma ana amfani da su domin su ci ma kansu mutunci da abin nan. Amma abu guda zan faɗi, kamar yadda na faɗi kuma na rubuta kuma zan maimaita kuma mutane su aje. Wannan shine abun majalisar jihar Zamfara tun daga wannan matsalar da aka samu ba za ta sake zama lafiya ba, domin ba za su sake yarda da juna ba. At long last za a zo lokacin zaɓe, su da kansu za su kuka, wanda ya kamata su tsaya tunani da hankalinsu. Mutane da dama na nan na neman kujerunsu, kuma ba dole ba ne mai girma gwamna ya cika musu alƙawari ya mai da su saman kujerar nan. Saboda haka idan ana maganar majalisa, mu sunan muna da majalisa, amma ba ta da alƙibla, ba su san aikinsu ba, ba su san abin da suke yi ba. Yaushe majalisar jihar Zamfara ta damu da harkar tsaro? Yaushe suka taɓa raising in wani motion ko kuma suka ce suna kiran mai girma gwamna ya zo majalisa ya yi musu bayani kan kashe-kashe-kashe? Yaushe suka taɓa kiran mai girma gwamna ko kuma wani jami'an tsaro ko kwamishinan tsaro ya zo majalisa ya yi musu bayani kan nasarar da aka samu da waɗannan matakan da aka sa?
An ce sun yi standing rule ba a tattauna matsalar tsaro a on the floor.
Standing standing rule.
Sai dai a ta yi shi Kakakin majalisar dokoki ya hana tattauna matsalar tsaro a floor na majalisa.
Abin da ka damu
Sai dai a ta yi executive session.
Wato al'ummar da suke wakilta, jama'a, ni ta farkon lokaci idan rayuwa ta ɓaci, nikan kuma tsaya na kalli wani abu. Shi Allah yakan kaddara abin da ya so. Allah ya jarrabe mu da jihar Zamfara tun daga duniyar da yau in ana wannan gwamnati sai a ce ƙara wadda ta wuce. Yan majalisar nan da ake magana, wasunsu da dama lokacin da su muke kalubalantar gwamnatin da ta wuce, amma yanzu sun zo su a sahun gaba suna tafkata asa, wadda yanzu ni har na kai ga wani level nake gane cewa al'amari wanda ya shafi qualification ko ilimi ba shine abun nan ba. Abun ya zama abun kunya, abun takaici, wanda kake ganin za su kawo gyara su ke bata. Saboda haka Malam Anas, al'amarin jihar Zamfara wallahi muna cikin wani hali na taɓarɓarewa al'amari, na taɓarɓarewar shugabanci, kuma Allah ya jarabe mu ba mu yi sa'a ba muka samu shugabanni ko kuma elders waɗanda ke irin kiran manya su tsawata musu. Babu masu tsawatawa, kowa ya shiga cikin aljihun gwamnati saboda kwaɗayi da tsoron talauci.
Za mu dawo da wannan Dr. Aminu Tsahi, a lokacin da aka cika wata guda da ɗauka wannan matsatsin, ka ji hirar tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa, inda ya ce ya kamata gwamnati ta dawo ta dubi halin ni'yasu da waɗannan matakan suka jefa al'ummar jihar Zamfara. Akwai yunwa, wasu ga abincin a gona ɗayan shi su je su ɗebo bai yiwuwa, ka shiga zuwa ɗebo abincin da ka noma a kashe ka, babu kasuwa, ba gidajen mai, ba makarantu, kuma babu wani tallafi da gwamnati ta ba da. Kwatsam an kawo kwamitin Aminu Jaji, siyasa ta shiga cikin harkar nan. Har yanzu abin da suke ikirari an fara ba da tallafi, har yau ba mu ji wani dan wata karamar hukuma da hito ya ce yau ga tallafin da aka bashi ba daga kwamitin nan ko kuma daga waɗannan matakai da gwamnati ta ɗauka. Shin for how long kake ganin gwamnati za ta kauce ma ire-iren wannan matsalolin? Kamar yadda ya faɗa, da akwai wasu mitigation factor analysis da an kai, da an yi anticipating abin da zai faruwa kuma an ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka, ba a yi ba. Al'umma yanzu, Aminu Tsahi, a cikin Gusau akwai wanda bai iya cin abinci sau biyu a yini, kuma bai san inda zai je ya samu ba. An rufe kasuwanni, wani kati yake sayawa an kore shi da wurin masana'anta ta an reje wurin. Shin me ya kamata gwamnati ta yi game da tausaya ma al'umma?
Ka tuno min da ɗaya daga cikin hirarrakin da shi mai girma gwamna ka yi na cewa an samu nasarori kan matakan da ya ɗauka. Da misalan da ya bayarwa shi ne an ce akwai inda su 'yan ta'addan da suka zo saboda ba su da abinci suka je wani gari ko wani gida ne, suka ga wata mata talge take yi na abinci, suka ɗauke talgen shi sun ka ci. So wannan ya gwadi matakan shi suna making impact ga 'yan ta'adda, amma kuma bai yi tunanin wannan impact ɗin ga 'yan ta'adda kuma ana yin shi ga al'umma ta ba, balle ya yi tunanin ya canza ko ya gyara ko wani abu. So kaga ita wannan talgenta an ka anshe, kila shi ɗaya gare ta, kila ɗiyanta na can na jiran shi, kila duk abubuwan da ke faruwa suna nan suna faruwa, amma ba shi yaka kallo ba, shi yana kallon kamar sun making impact. So ɗaya kenan. Biyu, maganar da kai ta cewa idan an sa tambayar ka ta cewa me waɗannan matakai ya kamata a ɗauka na magance talauci da yunwa da abin da ya creating, shine ni abin da nake gani shine in ka shiga cikin Gusau yanzu, cikin garin Gusau, duk inda za ka je sai ka isko mata da ƙananan yara waɗanda ka san ba halinsu ba ne yin bara, amma ga sunan suna yin bara ga titi, suna neman abin da za su ci.
Kuma ƙila in ka bincike su, an koro su ne daga garuruwansu, ba su da wurin zuwa.
Wannan haka yake.
Ranar da kwanaki na je Ƙaura, na je Zurmi, ina kan hanyar dawowa, a cikin gidan mai niga wasu suna kwana, a cikin makarantu niga wasu suna kwana, nan suke samu. Kuma cikin makarantu kaga kenan kuma kan hanya sun zama vulnerable ma ga bandits. An koro ku ƙauyen ku kuma nan ma ba ku tsira ba, don in an ka zo ana yi attacking ɗin ku.
Of course.
Babu abinci, ba ruwan sha, ba wani abu, babu wani da zai kawo taimako. Amma duk jihar nan babu camp guda na IDPs da gwamnati ta yi recognizing. So kaga kenan gwamnati bata shirya ma taimakon al'ummata ba. Maganar gaskiya.
Formal wanda gwamnati ta recognizing.
Formal wanda ta yi recognizing babu shi. So hanyoyin da za a fara magance problem shine a yadda akwai problem ɗin nan.
Ƙwarai.
Ka gane? Akwai IDPs ba su da iyaka Zamfara. Lokacin da muka yi Zamfara Circle ta hidda wani press release, mun ce akwai over 70, over 700, 7,000 IDPs. Amma akwai report ɗin da aka yi crediting ga commissioner ta over 700,000.
Humanitarian. 700,000.
To mutum nawa a Zamfara? 5 million. Kaga 700,000 is a significant percentage.
Kusan a ce one over five. A one, ɗaya bisa biyar.
Ɗaya bisa biyar.
Average.
Kamar 100 ne an ce 20 ba su da wuri. Ka gane? So amma har yau gwamnatin Zamfara bata ma yadda, don rashin recognizing ɗin IDPs ɗin nan shi ya gwada bata ma yadda akwai matsalar ba. Daɗa ba mu sani dalilin ta ba, ba ta son duniya ta san akwai wannan matsalar ne, ko ko kuɗin ɗaukan matakin abbabu, ko ko dai niyyar yi abbabu, ba mu sani ba. To kamin a fara waɗannan, to a yi recognizing wannan. Sai waɗannan IDPs ɗin in suka zo su ya kamata a fara ba tallafi. In gwamnati ba ta da kuɗi, akwai hanyoyin samun masu ƙungiyoyi da ke tallafawa.
Ƙwarai ko. Ba ga jihohin Borno nan ba, tallafi na ta shigowa Yobe.
Ga Borno, ga yawa yana ta shigowa ta ko'ina. Har shi gwamnan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake yi cikin shekaru biyun nan na mulkin shi, ya yi makarantu, ya yi asibitota, ya yi muna ba allocation ba ne.
Ƙwarai ko. Kai ka san ba allocation ba ne.
Muna in kai magana sai a ce ai tsaro ya cinye kuɗin, kamar mun hitsa Borno matsalar tsaro ɗin kenan.
Agaji dai ne.
Ka gane? But dai wannan aside, ba shi muke magana, magana taimakon masu talauci da ya kawo.
Wanda a cikin mawuyacin hali.
So a ƙauyuka akwai talauci, a birane akwai talauci, akwai yunwa. Yau in ka hita, in kana akwai wani bawan Allah da na gani, na je gyaran mota. Ya ɗauko 10,000 haka zai biya, an mai gyaran mota zai biya, sai ga wasu mata su uku. Da ganin su mijinsu guda. Kuma wallahi da ganin su cikin kamalarsu, cikin girma, in ka gan su ga hanya za ka girmama su. Amma suka zo wurin bawan Allah nan suna roƙo ne wani abu. Babu abinci gida, suna da ɗiya. Guda ta ce ma tana ƙoƙari, ɗiyarta ta isa aure, amma dai babu abin da za a ci da su. Dole ya raba kuɗin nan biyu, ya ba makanike rabi, ya ba su rabi.
Inna lillahi.
Ka gane? Irin abokin shi ya tambaye shi, "Me yasa ka yi hakan?" Ya ce, "Ka dibi waɗanga mata. Kai ka ga siffan masu ɗabi'a bara.
In baka taimake su, in ma baka taimake su ba ka san inda za su.
In baka taimake su ba ina za ka kai su?"
Dole ce.
Ka gane? To maganar gaskiya, mai girma gwamna idan bai mai da hankali ga ya bi matakai ya aje siyasa. Ita batun kwamiti, kwamiti ba abin da za a yi bayan siyasa, shi kai ne ya sani. Ka gane? Yana da ministry ta humanitarian aid.
Yes. Kuma yanzu ga kantomomi an yi.
To mi a amfaninta da sai ka ce sai ka yi kwamiti? Mi a amfaninta? Daidai gwargwado ga report ɗin da ban taɓa hulɗa da commissioner ba, amma dai ga report ɗin da nika samu, daidai gwargwado matan nan tana da gaskiya. Daidai gwargwado. To me yasa ba za a yi amfani da ita ba? Me yasa ba za a yi amfani? Kana da ma'aikatar da ka shirya don waɗanga abun kuma baka aiki da ita. Me amfaninta? Kashe kuɗin gwamnati wurin yin albashi? Ɗaya kenan. Biyu, kana da kantomomi. Sun san mai ɗaki shi ya san inda ruwan shi ke zuba.
Ƙwarai ko. Wasu su dawowa ne suka sake yi.
Kantomomin nan suna yawa dawowa suka yi, sun san inda matsalolin nan suke, sun san yadda talauci yake wurin nan. Ka jawo su ku zauna. Kana da jami'an tsaro da sun shiga dazuzzukan nan, sun yi operation, sun san matsalolin da a ciki. A jawo su su zauna. Mai girma gwamna ya aje siyasa, ya biɗi ƙungiyoyi masu zaman kansu da sun yi operation irin su Malam Ahmad Kwatarkwashi, irin su Malam Abdullah. Sun yi hulɗa da mutane, sun san talaucin da a cikin wurin nan. A jawo su a zauna da su, a nemi shawarwari. In dai da gaske aka yi, to za a iya magance waɗannan matsaloli. Ba a iya magance su gaba ɗaya, amma za a rage. Don gwamnati ba ta da ƙarfin da za ta iya magance su.
Za a rage mutane raɗaɗi.
Tana iya nata, tana iya nemo taimako, amma dai ba ta iya magance su gaba ɗaya. To ta yi abin da ta ga iyawa. Babu wanda ya ce ta yi gaba ɗaya. Duk wanda ya ce ta yi gaba ɗaya bai mata adalci ba. So a yi baki, amma sai an cire siyasa, sai an sa niyya mai kyau. In ba haka ba to gaskiya duk abin da muka yi dai a dai ne a wuce wurin, amma babu inda za a je.
Na National Human Rights Commission, tallafin nan da ya kamata a yi ma al'umma.
Because sai ma mutum ya ci ya ƙoshi haka magana wani human right. Mutane fa cikin bala'i suke. So maganan ma magana 'yanci, ai sai kana ƙoshi kaka magana 'yanci.
Haka.
Wai ya kuke ganin gwamnati ya kamata ta ɓullo ma wannan abu? Kuma ita ma gwamnatin tarayya wai wani agaji ma ya kamata ta ba gwamnatin Zamfara? Saboda yanzu abin da muke ji, tirelolin nan 20 da an ka ce za a raba, takaddama ta ɓarke. Wasu sun ce minista ta aiko da abincin nan, ba abincin gwamnatin jiha ba ne. Su kuma wa'yanga masu ƙoƙarin kare gwamna suna magana cewa gwamna shi ya yo tanadin tirela 20. So kaga yanzu dargar da ake yi shine magana hujja yawa kawo ake yi, ba magana yadda abincin zai kai ma talaka ba.
To kayan mu je nesa, bari in fara jawo hankalin Dr. Anas Anka. Dr. Anas Anka, ya kamata Thunder Blower ta sa ido ta binciko shin dan kar a je a ce Sadiya Umar Faruk ta turo su, amma state government ta ɗebi kuɗi kuma na jiha ta ce su ta sau su.
To.
Ya kamata a sa ido wannan wurin.
Okay.
Yawa. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Abu na biyu, duk magana ce gaskiya ta sincerity, da ka tsarkake zuciyanka, ka san cewa gobe wallahi tallahi ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, sai ka tashi gaban Ubangiji, sai ya tambaye ka nauyin da ka nema da kanka An ka baka, wallahi tallahi sai an tambaye ka.
an ka baka.
Mai girma gwamna da dukkan shugabanni dukka, ku sani shekarun ku duk sun tafi. Wallahi tallahi duk wanda ya ci sake shekara 20 cikin su ya tashi aiki. Wallahi tallahi in ma ya arziki ya kai shekara 20 ɗin kenan. So mi ya rage illa ka yi abin da ya dace, kai ma kanka adalci, ka saukar da nauyin da Allah ya ɗora ma. Ba kai a gwamna kai za a tambaya. Wallahi kullum ina ƙara repeating, gwamnatin jihar Borno ta samu nasara ne saboda sincerity Na shi jagoran nan.
na shi jagora.
Kuma wallahi ƙasar Najeriya za ta ci gaba in an ka samu shugaba wanda adda irin wannan. Ba makawa, ba mu lose hope. Yawa. Saboda haka ko yanzu lokaci bai ƙure ma ba, ya kamata ka zama sit up. Lokacin da gwamna ya fara, mun ga ya lokacin da ya je ƙasar Mada, lokacin da aka yi daji wurin wani attack. So da yana haka nan, da ya ɗore a haka, da ba a kai halin da ake ciki ba. Ba yanda za a yi kai relying da maganganun da wasu za su zo su dinga gaya ma. Ni ban cika ganin laihinsu ba. Don su wallahi tallahi miyar su abba su ta canza.
Subhanallah.
Yawa, shi Allah ya ɗora wannan nauyin, shi adda haƙƙi, shi ya nema, shi ya ce zai yi, ba makawa yana hannun shi. Ubangiji shi zai
Kamar maganar da Rabi'u Sambo ya taɓa yana, shi ya je gani ya ce zai Iya aji.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Wallahi tallahi wannan haka take. Saboda haka, in yana tsarkake zuciyar shi, ya bi abun nan, ya shiga gaba, ya sa kai ne, kuma wallahi tallahi in yayi haka cikin wata biyu uku, kowa sai ya ga canji. Amma lokacin da ya dogara da information ɗin wasu, lokacin da bai da lokacin jihar shi, yana waje ko ya tafi America ko yana Abuja, to babu ran da za a canza. Dole ne ya dawo ya zauna ya fuskanci jihar nan, ko ba komi yana da sha'awar dawowa 2023. Ya kamata ya mai da hankali ya gyara zamanai a yanzu kafin lokaci ya ƙure mashi.
Adamu, to, maganar
Ni duk wannan magana da ake yi,
Zurmi, Shinkafi dai can inda kake akwai talauci da matsatsi ko?
Generally duk magana da ake yi, duk wannan magana tirela 20 da su duk ba a biyo tsarin yadda abin yake ba. Kamar yadda muke magana tun farko, na farko dai sai ka yarda kana da matsala sannan za a taimaka maka. Muna da United Nations Organization, muna da World Food Organization.
Ga sunan
ƙungiyoyi ne barkatai waɗanda idan ka je ƙasar Maiduguri sun yi 25 waɗanda sun yi setting incomes, suke ci da suke sha da suke ba da maganin lafiya. Yanzu babban ƙalubalen da muke fuskanta a cikin jihar Zamfara, yau idan za ka tsaye da jami'an gwamnati, ka ce akwai abin da muke kira rapid assessment. Duk inda aka yi 'yan gudun hijira ya kamata a ce akwai record, akwai data. Zamfara ba mu da data. Tun daga rikicin nan ya fara har zuwa yanzu, idan ka ce ba a faɗa maka magidanci nawa aka kashe, mace nawa aka kashe, yaro nawa aka maida maraya, yaro nawa suka bar zuwa makaranta, mutum nawa aka ji ma ciwo, dukiya ta miliyan ko biliyan aka bata, babu wannan record. Saboda haka without this record, Babu wata ƙungiya ta ƙasa da ƙasa da za ta kawo tallafi domin ba su san abin da za su yi ba. Sannan yadda ake tallafawa, sannan idan ka lura
Tunda sai an yi assessment a fahimci inda gap ɗin yake. Kamar mai research ne sai ya fahimci gap sannan.
Yawwa, sannan
yadda ake rabon al'amarin nan, an kawo
Yawanci wurin faika aka zuwa da su.
Ai za mu zo ga ma'aikatar ita kanta da ita za mu
tirela 20. In an zo tirela 20, mutane ne za a tara wurin rabon abincin nan. Ko rantsuwa ne ban kafara da ɗan gudun hijira da ba ɗan gudun hijira ba, wani lokaci ma ƙila 'yan jam'iyyar 'yan siyasa da masu rabon abincin da sauransu. Idan aka yi ƙananan hukumomi, kowa yana amfana, saboda ni ba wani record gare su ba wanda ƙila za a kira suna Aminu Tsafe Anas Anka, ga garin da ka hito, ga matsalar da ta faru, a san abin da za a taimaka maka. Yau an zo kana da mata uku, ƙila an baka buhun shinkafa ɗaya, an baka manja, an baka man gyaɗa. Wannan is a temporary suko aka baka, abu ne wanda ba zai ɗore ba.
Wallahi. Ƙwarai ku.
Amma da kamar yadda aka ba da shawara, akwai IDP camp, mutanen nan suke, za a samu organization inda za su zo su yi musu tantaye, shelter, temporary shelter. Za a samu organization inda zai zo ya aje kafa asibiti wurin ana ba da magani kyauta. Za a samu organization inda zai ɗauki a dafa abinci da wake za a ba su da safe da rana, ana diba kyan shi, ana diba lahiyar shi.
Abinci ma. Kaga wata ba ta zuwa bara wallahi.
Saboda haka baran nan da yake magana, illar da take haihuwa ba karama ba ce.
Ba kaɗan ba.
Idan za ka iya tuna hira da muka yi kwanaki, na faɗi, na fito asibitin FMC, na fito bakin gate kafin in kawo masallacin Kano ma, na haɗu da wata mata da yara kusan guda shida. Na tsaya. Tana me matsalar? Ta ce wallahi tallahi tun da safe bata ci abinci ba. Mijinta na dai an kashe shi. Yaran nan da na ganta tare da su ‘ya'yanta ne, ba ta san inda za ta ba, tun da safe take bara. Ta ce ke ta rantse da Allah daidai da iskanci ta nema a yi da ita ta samu abin da za ta ci da ‘ya'yanta ba ta samu ba. To cikin wannan irin yanayi me kake tsammani? Akwai yara 'yan mata, akwai ƙanana. Yaran nan da kuke gani suna yawo ga titin Gusau, idan 'yan mata ne, idan ba a ɗauki mataki ba za su lalace, za su yaɗa cututtuka, za a samun cikin shege. Mazan kuma za su kai level inda za su tashi da ɗan gwamna da ɗanka da ɗana su ga suna zuwa makaranta, ba su zuwa makaranta.
Ai matsala.
Ɗanka na cin abinci bai zuwa abinci, za su zama wata annoba da wata masifa wadda kuma ba mu san inda za mu tunkare ta ba. Al'amarin nan da kike ɗauka ya wuce. Yanzu idan ka taso tun daga ƙasar Zurmi har zuwa Ƙauren Namoda, jiya na biyo da safe. Idan ka fito daga Zurmi kafin ka kawo Dauran, 'yan sa kai ne su suke sa road block, su ke diba boot ɗin mota, su ke diba bonnet, su ke checking.
Ƙwarai, ƙwarai.
Idan ka kawo baicin Dauran su ne, idan za ka fita su ne, idan ka kawo Jabanda su ne, har Ƙauren Namoda, haka fita garin Ƙauren Namoda. Wanda al'amarin tsaro yanzu ya koma hannun jama'a duk da ƙoƙarin da gwamnati take cewa tana yi. To babban abun da ake tsoro zai biyo baya.
Kuma ƙila ba jami'in tsaro conventional guda cikinsu.
Babu, babu, babu.
Babu cikinsu. Sannan abun tsoro, abun da ya tayar da hankali, wallahi ƙananan yara yanzu suna riƙe da bindigogi, waɗannan local guns. Ko da an samu matsalar tsaron nan, karɓar bindigogin nan hannun jama'a wata masifa ce wadda ya kamata a diba.
Kaga in aka yi wasa gaba ina aka yi.
Saboda haka al'amarin matsalar taimaka ma jama'a tun farko hito ba a hito da tsarin ba, domin ba a son a ce jama'a suna cikin yanayi kamar illa ce ga siyasa.
Babu. Matsala.
Sannan daga ƙarshe wanda ke son in yi magana da kuke magana 2023, shin ba sai in kana raye za ka jefa ƙuri'a ba? In mutanen sannan kana je kana sannan mutanen nan da ake magana an ƙone musu gidaje, an koro su, mutum nawa ya baro garinsu da rijista ta jefa ƙuri'a?
Kuma sai in kana ma cikin kwanciyar hankali.
Gaskiya.
Ita magana gaskiya guda ce.
Ta rijista ya kai
Saboda haka magana gaskiya guda ce, 'yan siyasa mu na Zamfara ba al'umma ne gabansu ba, yanzu 2023 suke kallo.
Wallahi.
2023 ce ake kallo. To kuma ina tabbatar maka daga January zuwa February next year batun al'amarin tsaro kuma an ajiye shi gefe, siyasa za a tunkara.
Kuma duk ita ce ake mawa permutation. Siyasa kawai.
Sai dai mu yi addu'a Allah shi kawo mana sauƙi.
Daga ƙarshe dokta, ita wagga ma'aikatar ta ba da agaji ta humanitarian, wai ya kake gani ya kamata a ƙarfafa mata, domin ina ganin ita a life saving ta talakan jihar Zamfara. To kuma dai kaga abubuwan dai da adda bai da ita yanzu. Me ya kamata a yi ma wannan ita ma'aikatar domin a inganta ta?
To, na ɗaya duk da dai ban da labari, amma dai tana iya yiwuwa an yi ɗin.
Much game da
Akwai dokar da ta ƙawata? Shi ne, shi ne, shi ne.
Eh, tana an ce tana majalisa ana yi.
Yauwa yanzu ake yi.
Eh, amma dai ma'aikatar nan tana aiki.
To ka gani. So kaga kenan duk abin da ma take ma'aikatar is illegal. In ba, in ba, in ba, in ba doka an kai da ta ƙawata ba.
Ai akwai ire-iren waɗannan ma'aikatun da yawa ai.
So mun ji daɗi ma akwai doka ana ƙoƙarin a yi ta. Saboda su kansu donor agencies ɗin nan ba za su shigo ba in doka ba ta kafa wannan ma'aikatar ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda na ce ban taɓa, duk da mun taɓa waya da ita ina ga sau biyu, ban taɓa interaction da ita commissioner ba sosai. Amma dai Daga testimony na mutane an ce tana da gaskiya daidai gwargwado. So ya tana da shugabanci ma'aikata. Dama one of the things da ya kamata ga irin waɗannan, a samu shugabanci mai kyau. To shugabancin ta, ga testimony na mutane, tana da shugabanci mai kyau. In ta yi magana, magana ta, in ta ce i, magana ta i ce, in ta ce babu, to babu. Kuma ba za ta je ta yi abun da ba ta iyawa ba, ko ta yi wani alkawali da ba za ta kasa cikawa. So wannan kaga ta samu shugabanci. Akwai mi sun yi mata yawa, so a ce ta cire duk abin da ya zo ta kashe shi wurin tallafi yana da nauyi. To amma ita gwamnati yawa Mi ta ka iya cirewa ga wata ta ba wannan ma'aikata?
Demand ɗin ga yayi yawa ko ina.
Sannan da waɗanne irin donor agencies za a yi partnership waɗanda za su iya su ma su shigo, ita wannan ma'aikata ta je ta nemo su tare da mandate na mai girma gwamna.
Kamar ta Maiduguri is doing well irin wanga ministry.
Yawwa, tare da mandate na mai girma gwamna da authority din shi, a nemo su su shigo, su zauna. Kamar yanzu misali ta yadda aka ce mai girma gwamna ya yi America wurin biɗo investors, duk da an ce zai tafi UN ne, amma dai mun san ba UN ne ta yi ba. So that is basic.
To amma an gan shi, an ga hotuna ga su an saka. To.
A ji wannan gehe.
Na.
Magana gaskiya dai ba United Nations ya tafi ba, amma dai da a ce mai girma gwamna ya hita ne kila da fa'iƙa ma kwamishinan nan a nemo donor agencies da za su zo su taimaka ma waɗanga IDPs ɗin da aka jiha, to da ma ya yi amfani.
Ya ɗau kwamishinan ciniki da masana'antu.
To, wani IDPs aka zo a nema ma taimako?
A investors. masu saka hannun jari.
Wa zai zo Dokta, mu yi magana ta Mai hankali.
hankali. Na magana.
Wani investor zai shigo da Zamfara ya yi investing kuɗin shi
Dan Zamfara nawa ka shigowa Zamfara yanzu?
Ka gane, wani investor ne? In za mu faɗi gaskiya, kashi 70, in I'm being conservative, kashi 70% na ƙasar Zamfara ba ƙarƙashin gwamnati yake ba, ƙarƙashin 'yan ta'adda yake. To wani investor zai shigo ya invest? Kai dai kawai mai girma gwamna ya tafi abin da ya tafi, a bata a haka nan. In ana allegations ɗin iyalin shi ya je gani, ya ƙaryata. Ni ban ga laihin in zai tafi ganin iyalin shi ba, ya faɗa ma duniya ya ce zai tafi ganin iyalin shi. Ai mutum ne, kuma yana da iyali, kowa yana da To Suna da haƙƙi a kan shi, kuma suna da haƙƙi gare mu, mu da ya kawo shugabanci.
Suna da haƙƙi a kan shi.
To jama'a, iyali na zan yi kaza, na tafi sai na dawo. Ya ce ya gansu ya dawo. In kuma zai tafi ne aiki ne, to magana dai shine gaskiya, honesty.
Honesty.
A faɗe ta a hito, ba laihi ba ne in ya tafi, amma in ya ɓoye tahiyar shi Allah yi. To in ya ɓoye tahiyar zai je ga iyalin shi, kashe-kashe nawa ya ɓoye misali.
Eh to, yanzu in ka saurari statement ɗin da Yazidu Dan Fulani shi kwamishina ya ba mu, cewa sun gana da kamfuna sama ga 20, kuma biyan ma sun shirya yanzu za su zo su kawo kamfunan su a Zamfara domin
An ba ku timeline na taho?
A, babu.
Babu timeline. Duk labari ne.
Sai mu jira mu ganin shi.
To, in ba timeline aka ba kamfani zai shigo.
To yanzu dai Na.
Bari in ɗan kai ka in kamfani zai shigo, zai faɗi ga lokacin da zai zo. To menene timeline? Duk wannan ni a je ta gehe, ba shi muka magana ba. Mai girma gwamna ya taimaki al'umma ta yi, ya ta batun duk wani abu, wani optics da can da zai burge jama'a ko wani abu. Abu na farko shine wannan ma'aikatar da kake magana, a yi mata shugaba, a neman mata partnership. Gwamna ya zauna kamar data da Malam Adamu ya magana, a samu data nan yanzu, a zauna cikin sati 2 ana iya commissioning mutum a zauna a samu datan nan, ka gane, a aza sai a diba mi aka biɗa su, a jawo consultants ma irin su shi Malam Adamu Kwatarkwashin, su zo su zauna su ba mu gwamnati shawara, to ga abin da kuka buƙata, ga inda za ku je ku nemo taimako, ga waɗanda za ku je ku gani, duk a rubuta.
Ga masana nan an ka zauna da su, za su ba da
Gwamnati ya ba da, gwamna ya ba da authority ne don shi a shugaba. Duk inda an ka je za su sai sun fara tabbatar da cewa shugaba ya yadda ku zo da sanin shi. To in kun ka tai ya ba da authority, aka je aka yi discussion, sai a zo a duk taimakon da wannan ma'aikata za ta samu, za ta same shi insha Allah. To amma key important thing shine a rinka yin abu da gaskiya, da gaskiya. In an kafa ta da gaskiya kuma aka sa niyyar a tafiyar da ita a gaskiyance, to wannan ma'aikatar za ta yi succeed. Amma da an fara maganar siyasa da ita, to an samu matsala.
To, muna maganar Ministry for Humanitarian. Ya kamata a ce kuna da haɗin gwiwa da ita, la'akari da ƙila ko matsacin al'umma da kuma ɗaukar ƙididdiga ko alƙalumma abubuwan da suke. Ya kake gani za a inganta ma'aikatan nan? Kuma ƙila based on interaction ɗinka, kana ganin tana tafiya daidai bisa tsari?
Akwai lokacin da wasu bayan Allah IDPs suke nan kan hanyar Motor park.
Na, wagga tasha ta Gusau?
Bakin shaguna.
Bakin tasha Gusau.
Just last month ne.
Okay.
So sai na zo na yi interview da su dai, na ga halin da suke ciki, na ji abin da ya yi yawa. So sai na tashi next day sai na yi humanitarian. Ina zuwa sai kuma na isko su can an ɗora su a kantoci duka.
Su 'yan IDPs?
Nace, Duk an kwashe su gaba ɗaya. Dan sai na biyo ta nan. Dan da na biyo ne da ƙarfe 6 na safe na fito, sai na ga wata mace tsohuwa an zagaye ta, ba ta da lafiya. Abin ya taɓa ni the whole day. Sai na sake dawowa da rana na yi interview da su. To sai da next day na ce bari in je in ga commissioner.
Okay.
Ina zuwa wurin commissioner sai na isko mopol da 'yan sanda duk dai an, na ce ina son ganin commissioner, na je na shiga nan. Ina shiga sai na ga mutanen nan gaba ɗaya suna cikin ministry ɗin, an ɗora su a kantoci, kowa wai za a mai da su garinsu.
First return, shi ake cewa first return.
Wai, Eh, wai lahiya lau ake kaza kaza kaza. Na ce, ah, na ce commissioner ke na zo gani kuma akan case ɗin mutanen nan ne. Ana ɗora musu 'yan dai buhuwan, wannan buhuwan na tallafin nan na Sadiya Umar Farouq. Fararen buhuwan nan na hatsi haka. Duk za a mai da su. Na ce okay. Na ce an tabbatar wuraren a safe? Na ce to dama ni shawarar da na so in yi da ke guda ne. Akwai IDP camps da ya kamata a ce akalla in three senatorial zones da muke da su, akalla muna da su three senatorial zones. Don duk zones ɗin nan dai ba wadda a safe. Yawa. In muka same su, from there aka samu federal government recognized IDPs. Lokacin NEPA za ta NEMA za ta shigo. Lokacin Refugee Commission za ta shigo. Akalla waɗanda su na federal government ne.
Da ita
Ministry of Humanitarian Affairs ta mace. Federal. Ta mace.
Amma ba mu wani.
Misali. So lokacin za ta shigo pool.
Ba mu wani da Ba mu yadda ba. babu synergy.
From there, United Nations Human Rights Commissioner on Refugee zai shigo. From there, EU za ta shigo.
AU ma.
Kowa zai shigo. Na ce mun je wani program a Abuja, an haɗa mu 36 coordinators. Bayan mun ƙare sai aka ce three coordinators su tsaya, Borno, Yobe, Adamawa. Sun samu intervention na millions of dollars. Wanda za a je, eh, ga 'yan gudun Na tashi, duk ana, na tashi na ce, gaskiya ni to me ba a yi adalci ba.
Ga 'yan gudun Kai ga kai daga Zamfara.
Ya ce, sai ogan ya ce, me ya faru? Na ce mashi, lokacin da kuke cewa waɗannan jihohin an ba su wannan intervention su, Zamfara is under siege. Na ce, IDPs, they are everywhere, roaming about. Ya ce, this is one of the problem. Ya ce, ba kuma da IDP. Na ce na biyu, ya ce kuma su they are under control of army. Na ce masu mu we are under control of bandits. Zamfara is under control of bandits. Most Part of Zamfara.
Most part of Zamfara.
Duk rural areas ɗin nan duka. Na ce masu ya kamata a ce kun shigo. Ya ce to ko za mu shigo sai jihar ku ta yi abun da ya dace, ya kasance akwai statistic, ya kasance federal government ta yi establish IDPs. From there lokacin ne za a iya shigowa. Ba wani abu zan iya yi. Na gaya mata wannan labarin. Na zauna da ita da Gazali.
Za ta gaya Za ta
Mun da ita da Gazali muka. To Gazali ya taking interest on it, kuma ya ce za mu zauna, za a yi.
To an yi zaman.
To lokacin sai kuma suka yi tafiya.
An yi zaman, har yanzu.
Sun yi tafiya.
Ai ba za a yi ba.
Saboda haka, Eh, so ka dai ji.
Adamu.
To, ni ina ganin abu na farko idan ana so a taimaka ma wannan ma'aikata shine abu na farko da ya kamata a yi, ya kamata a yi building capacity in tun daga commissioner har sauran ma'aikata su san shi me ake nufi da humanitarian needs. Na farko kenan. Domin idan ana maganar abin da ya shafi tallafi na humanitarian aid, to akwai international standard and norms waɗanda ya kamata a ce mutum ya san su, ya ake ba da tallafin, ya wata Me indicators ɗin, me indices ɗin da ma ke warranting har a intervention.
Ya ma ake nemo shi.
Ba kawai da an ce rarrarar a tashi a tafi ba. Akwai komi yana da tsari. Sannan irin wannan ma'aikatar ya kamata a ce idan za a posting ɗin ma'aikata, ba kowa za a tura ba.
Ba magana alfarma ba ce.
Alfarma ba ce. A diba mutanen da zai a capable kuma zai can make difference, su za a tura wannan ma'aikatar, ko da kuwa ba sa cikin good book na gwamnati, domin suna da abun da za su ba da. To amma idan ya kasance cewa babu masaniya, ban ce ba su sani ba, kan miye matsalar, ya za su hito mu matsalar, kamar da ake ta magana rapid assessment, statistic, ya kamata a ce akwai a developed software Wadda Humanitarian Affairs Ministry tana da ita, wadda suke capturing in data, wadda automatically ita za ta dinga nuna yanayin da ake ciki. Wanda idan ta nuna red, an san akwai matsala, in ta nuna yellow, akwai kaza, idan ta nuna green, an gama da matsalar wuri kaza, ya perfect. Kamar wadda ka san traffic na light, to babu shi. Sannan na biyu, kamar da kace, na farko idan za ku gane agency ce aka tashi aka yi converting into ministry, sabon ministry ce. To idan har ana son ta yi making in wani difference, to ya kamata a ce shi idan ana son ba da tallafi na humanitarian aid, abin da ke da amfani waɗanda suka amfana su ji daɗi, ba wurin gwamnati hito ba ko wurin federal government. To amma idan aka ce a nuna yau ni na yi, wani ni na yi, what is the basis of wani waye?
Siyasa.
Siyasa. Sannan ni na sha gaya mutane cewa shin gwamnati wata tashi ta baka abinci, ta gina titi, ta yi asibiti, ba favour ba ne, ba alfarma ba ce.
Yin abin da ya kamata ne.
Abin da ya kamata ta yi ne. Kuɗin nan da ake ayyukan nan ba kuɗin gwamna ba ne, ba na wani kwamishina ba ne, kuɗin mu ne. Duk wanda ya sani ana raba kuɗi allocation based on equality, based on population, based on land mass, duk 'yan jihar Zamfara muke. Idan aka ci ake mai girma gwamna ga kason jihar Zamfara ka kula mana da su.
Mutum miliyan 5.
Saboda haka idan har alfarma ce, to mu ke ma gwamnati alfarma, su shugabannin gwamnati, domin mun ba su ajiya, cikin ajiyar musu ci, su sha, su yi sutura, su hau jirage, su kula da iyalinsu, su yi kyauta, su yi abin da suka ga dama. An fahimta? To mu ke musu alfarma, ba mu suke ma alfarma ba. Saboda haka idan har ana son wannan mata kada ta tashi, na farko apart from capacity building, akwai abin da muke kira da actors mapping. Actors mapping in the sense that shi a cikin jihar Zamfara yanzu organization nawa muke da su international, nawa muke da su national, nawa muke da su local, sannan what me thematic areas inda suke aiki. Wannan na aiki kan water and sanitation, wannan na aiki kan medical, wannan na aiki kan food, wannan na aiki kan shelter. Sai a categorizing yansu, wanda idan matsala ta shahi muhalli, an san wanda za a tunkara. Idan ta shahi abinci, an san wanda za a tunkara. Sannan data nan da muke ɗauka za a yi segregating ɗinta. Idan aka samu 'yan gudun hijira, ba a cewa duk matsalar su ɗaya. Kila waɗannan an ƙone abinci ne, amma suna nan garin su. Garin aka ƙone.
Matsalar kila abinci suka ba da.
Abinci, waɗannan shelter, waɗannan ruwa suke buƙata, waɗannan kuma medical. An gane abin da ke magana? To waɗannan abubuwan duk sai an tsara an san su. Amma shi humanitarian aid ba a ba da shi a dunkule. Idan matsala ta taso, a haɗa Wani ba shinkafa ke buƙata ba.
Da an ce an kai hari sai ga sun kwashi shinkafa da barguna kawai. Subhanallah.
Amma wannan ya samo asali ne tun yadda aka tsara gwamnati.
To.
Za ka ga cewa an tashi kila makaranta kuke buƙata a taya muku kasuwa, asibiti kuke buƙata a taya gina muku makaranta. Babu need assessment, babu wani abin nan. Saboda haka abubuwa ne da dama, idan ana son ma'aikatar nan ta ci gaba, sai an zauna an mata solid foundation. Idan ba haka ba, ita ma za ta bi tsauran sauran duma
To, masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan tattaunawa, sai dai kamin mu rufe, ina ganin duk fashin bakin da mun kai nan, ita wannan kafan mun taɓa tinkara ita Fa'iƙa da cewa ta ba da dama mu haɗa mata ire-iren ku domin su taimaka mata wajen building capacity da mi ta yi alkawali, har yanzu ita ake issue na maganar a hito da data mapping domin a tinkari donors. Ko yaushe kace zaka ji ta ce tana nan tana magana da Gazali, tana nan tana magana da Gazali. Har yanzu dai shekara 2 ina ji Gazalin bai samu mata data da ya kamata ba. Amma dai ya kamata a fahimci cewa aikin humanitarian ba maganar Gazali ba ne, magana abin wanda suka kamata ne a sa su domin a tahiyar da ma'aikatan ne da kamata jihar Zamfara ta ci gaba. A madadin mayan bakin mu, ina godiya da kuka samu dama muka fuskanci al'ummar jihar Zamfara, muka faɗa musu iya tamu fahimta akan matsalolin sha'anin harkar tsaron nan. Ina godiya sosai, tare da fatan lokaci zuwa lokaci za mu yi keeping wannan momentum ɗin domin mu ci gaba da fuskantar su waɗanda suke da riƙe da madafun iko, mu faɗa musu hakikanin abin da ba su son su ji domin a gyara, domin jihar Zamfara a samu sauyi mai ma'ana. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku a akwatunan waya ku, Anas Sani Anka ke ce muku masu.